Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida, kashi na biyu. Washe gari Hafsa ta tashi jiki babu ƙwari, ta gama hidimar yara don zuwa makaranta. Ta shirya ƙananan, manyan kuma suka shirya kansu. Suna zaune a dining suna karyawa, tana ta kallon yaran nata. Yasmin ita ce babba, tana da shekara 14. Sai mai bi mata Minal, wacce ke shekara 12. Sai kuma Namra, wacce ke shekara 9. Sannan Khadija mai shekaru 6. Mubina ita ce auta, tana da shekara 3 a yanzu. A kullum addu'a ta akan yaran ita ce Allah ya raya mata su, ya shirye su, ya zama gatan su har bayan ranta, sannan ya ba su mazaje na gari wanda za su ji daɗin zaman aure. A shirin Abdul ya fito don tafiya aiki. Yaran suka fara gaishe shi ɗaya bayan ɗaya, yana ta amsa cike da fara'a. Sannan ya zauna ɗaya daga cikin kujerun falon, a maimakon ta dining ɗin domin karyawa. Wannan ɗabi'arsa ce wacce ta zama masa jiki. Idan suka faɗa da Hafsa baya cin abincinta, har sai lokacin da suka shirya sannan. Yasmin da Minal har sun fara gane hakan kuma ba sa jin daɗin abin. Su kuma ƙananan ba su da wayan ganewa. Idan suka tambayi dalilin ƙin cin abincin daɗin su, sai Hafsa ta ce azumi yake yi. A ƙa'ida kullum da asuba ba ta barin ɗakin shi har sai ya dawo daga masallaci sun gaisa. Jiran da suka faɗa kuwa ba ta kwana a ɗakinsa, ba kuma ta gaishe shi sai idan sun haɗu a falo. Ya amsa ko kar ya amsa wannan bai dame ta ba. Ita ta sauke nauyin da yake kanta. Yanzu ma a falon ta je ta zauna a kujerar kusa da shi ta ce, "Ina kwana?" Kansa yana wayarsa, ko ɗaguwa bai yi ba, balantana ya amsa. Saka ido ba halinta ba ne, amma haka kawai sai ta tsinci kanta da kallon fuskar wayar tashi. Wanda hotonsa da wata yarinya ya ciki idanta. Da alama a gidan hoto aka yi shi ma, yana sanye da shadda ɗinkin babbar riga. Ita ma tana sanye da irin shaddar, tana zaune a cinyarsa, kanta akan ƙirjinsa. Sai zoom ɗin hoton yake yana ƙara kalla. Wannan shaddar ita ce wacce ya ɗinka musu ita da ƙaramar sallah. Yaran nan hanzarta, sauri nake yi. Ya faɗa, har yanzu hankalinsa yana kan wayar. Ganin ba ta yi magana ba, ba kuma ta tashi ba. Sai ya kalle ta domin ya ga abin da take nufi. Sai ya ga wayarsa kawai take kalla. Duk da ba tsoronta yake yi ba, amma sai ya ji gabansa ya faɗi. Ya kawo da wayar yana haɗe rai sannan ya ce, "Me ke leƙawa a wayata?" Babu komai. Har ta tashi sai ta juyo ta ce, "Dama Abdulsalam aure zai yi ne? Na ga wannan hoton ya fi kama da pre-wedding pics." Zai yi magana sai kira ya shigo wayarsa. Yana kalla sai ga Farha ce. Bai yi niyyar ɗagawa ba, amma da ya tuna yadda suka yi da ita jiya, kuma ya duba ya ga ainihin ɗin gidansa ne, yana da ikon yin duk abin da ya ga dama. Kawai sai ya ɗauka ya ce, "Na'am baby na." Farha ta ce, "Ina fatan baby na yana lafiya." "Lafiya ƙalau na tashi, sai dai kewarki ta sanya min jiki." "Ni ma hakan take a wajena, amma dai ka daure tun da saura ƙiris." "Yunwa nake ji fa, me za a kawo min ofis?" Daidai nan ya fice daga falon, ganin yaran sun gama shiryawa sun yi waje. Ya ba Hafsa da baki a sake. Ta ja kafa ta bi su waje kamar yadda ta saba domin yi musu rakiya. Sai dai ta kasa karasawa har can, saboda ta ga sam hankalinsa baya kanta. Yana kan wayar da yake yi sai washe baki yake yi kamar wani gona auduga. Tana nan tsaye ya shiga motar suka tafi. Sai ta samu kanta da zama a tsakar gida. A yanzu ta tabbata mijinta uban 'ya'yanta aure zai ƙara. Ko kuma dai ya faɗa wata hanyar, ma'ana ya shiga tarkon 'yan matan zamani. Ta daina yarda da duk wasu 'yan dabaru da yake yi mata. Idan har ba shi ba ne a jikin wannan hoton, to babu abin da zai sa ya dinga zooming ɗin hoton yana kalla. Idan kuwa shi ne, to ta tabbata shi ɗin ne a jikin wancan bidiyon da ta gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta tana jin wata faɗuwar gaba sosai. Ta tsani kishiya, tana jin zafin kishi sosai akan mijinta. Shi yasa take yin duk iya ƙoƙarinta, ba ta gajiyawa wajen kyautata masa. Kafin ya fara canza mata, har ce mata yake ita ta ita girma. Gashi har ta kusa fara ɗaukar sarkai. Ta shiga zargin kanta, tana so ta gano ta inda ta gaza masa da har ya zaɓe mata kishiya. Tun lokacin ƙuruciya ita mace mai son ado da kwalliya. Ba ta wasa da tsaftar jikinta da ta muhalli. Haka ta ɗaura shi a kai da shi da 'ya'yanta. Tana kyautata masa da wurin duk wani ɓacin ransa. Haka tana girmama ra'ayinsa ko da kuwa ita ya sha bamban da nata ra'ayin. Duk da ta girma ba ta rage komai ba, amma yanzu ta fara zargin akwai inda take da naƙasu. Domin ita a nata tunanin namiji baya ƙara aure haka kawai, sai dai dole akwai dalili. Idan za a yi wata kishiya sai ta shiga da mamaki, domin a ganinta kawai wannan matar ta gaza ne ta wani fannin, wanda ya sa shi mijin ya kasa jurewa. Amma yanzu ta fara tantama akan hakan. Tana ta san a baya yana yaba mata, kuma ita dai ta san bata canza komai ba. Duk da haka ta yanke shawarar za ta zauna da shi su yi magana ta fahimta. Wannan rana a cikin kasala da ɗacin zuciya ta yi shi, amma ta yi ƙoƙarin dannewa don kan yaran su gane. A ɓangaren Abdul kuwa, ƙarfe 9 da mintuna Farha ta je ofis ɗin nasa ta kai masa abincin karyawa. Sannan da rana ma ƙarfe 2 ta girki ta kai masa. Duk da abincin bai kama kafar daɗin na gidansa ba, amma a haka ya ci ya ƙoshi.
Domin ko shi ta riga ta gama masa komai, tunda har ta nuna kulawarta a kansa. Yana cin abincin ita kuma ta ɗauki wayarsa ta ce za ta tura hotunanta na ciki. Dama ita baya ɓoye mata password ɗinsa. Lamba Hafsa ta fara kwafewa a wayarta kafin ta yi abin da za ta yi. Da yake ya samu sararin aiki, sai iya da Farhan ta tafi, ta zauna suka dinga hira ta fi awa 1 a ofis ɗinsa. Ga duk abokanansa wannan ba bakon abu bane. Kusan kowa ya san Farha saboda yawan zuwa take kawo masa abinci. Da yamma da ya dawo, Hafsa ta kawo mishi abinci. Duk da ta san ba lalle ne ya ci ba, amma abincin da ya fi so ta dafa masa. Da ta zo ko kallo bai ba. Tana son yin magana da shi, amma ba ta so yaran su ji. Da haka sai ta bari da dare lokacin da ya dawo wajen 10:30. Ya same ta a falo zai wuce ta ce, "Daɗin Yasmin, ina so mu yi magana." "Ina ji." Da dai ka zauna kamar zai fi. Da zaman da tsayawa a duk ɗaya ne. Dama ina so na tambaye ka ne game da abubuwan da ya fara faruwa a tsakaninmu. To na me fa? Wannan hoton da na gani kana kallo yau da safe da kuma bidiyon jiya. Dan Allah kar ka sake ce min ba kai bane. Kawai ka faɗa min gaskiya, kar ka ɓoye min. Insha Allah zan rungumi ƙaddara ta na jure. Sai sake numfashi, sai kuma ya ji ta bashi tausayi. Sai ji kawai gara ya faɗa mata a wuce wajen. Tunda dama yana daga cikin sharaɗin da Farha ta saka masa, ya faɗa mata nan da kwana 3. Sai nemi waje ya zauna. Har zai fara mata bayani sai tana ta ce mata recording. Da haka sai kunna recorder a wayarsa ya ajiye, sai ya fara magana. Wato Hafsa, ba zan ɓoye miki ba. Gaskiya ni ne a wannan bidiyon, kuma ni ne na hoton da kika gani yau. Dama ina ɓoye miki ne saboda kar hankalin ki ya tashi. To amma kin uzura wa kanki, kin kasa zaune kin kasa tsaye, har kin fara bincikar min waya, to gane na sanar da ki. Aure zan ƙara. An saka rana tun wata 4 da suka wuce. Yanzu haka an ci wata 3, saura wata 1 insha Allah. Ya dakata domin ya ga yadda ta ɗauki maganar tasa, sai ga hawaye kawai take yi. Ya ci gaba da cewa, Hafsa, na san yana da kishi sosai, shi sa tuntun na ƙi ko ƙarin aure. Domin ina da sha'awar yin haka, kuma ina da ikon ƙarawa. To amma ki sani, shi fa ɗan adam baya tsallake ƙaddararsa. Wannan auren da zan yi, ni da ke mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Sai hankalin kowa ya kwanta. Ba na son ki wannan haukan kishin matan da suke yi. Idan kuwa kika ce zaki, zan iya bar miki gidan nan masalan alan. Na ji na yarda, ƙarin aure na cikin ƙaddararka, amma dole akwai sila. Tabbas kuwa akwai sila. Silan nan kuwa ba za ta wuce Allah da ya jarabce da ƙaunar yarinyar nan ba. Wacce nake ji da na rasa ta, ƙara rasa komai da na mallaka a duniyar nan. Ta danna zuciyarta saboda kumbura ta ji tana yi, ta ce, ba wannan silar nake magana ba. Tun farko ila akwai wasu abubuwa da na gaza maka, wanda suka saka har kaga yarinyar tana da su ta burge ka. Wallahi babu Hafsa, idan sai kin gaza min ta kowane ɓangare a zamantakewa mu na yi ƙarya. Kina min komai daidai gwagwado. To amma kin san an ce shi namiji mijin mace huɗu ne. Kuma masana sun ce mace ce ba ta gajiya da namiji, amma shi namiji yana gajiya da mace. To ƙila shi yasa jikina yake neman canji. Ban gane ba. Eh, kamar yadda yake, kin san an ce ita fa mace kowace da kalar halittarta, kowace da yanayin ɗanɗanonta. Idan za ka auri mata 10, kowace da kalarta. Na sha jin haka a wajen abokanai na masu aure-aure. Ko kuma mata, kun ga namiji ɗaya kuke kallon shi, babu wani canji. To wannan dalilin ne yasa nake son ƙarawa domin na in sabunta. Sosai maganganunsa sun bata mamaki. Ta kuma saddakar shi kenan ta ci ta ƙare. Ta yi sallama da rayuwar farin ciki za ta shiga ta ƙunci. Kamar za ta yi kuka ta ce, yanzu dama ka gaji da ni amma ka kasa faɗa min. Idan wani canji ka ji a jikina, me yasa ba za ka faɗa min ba na gyara? Ta ina na gaza, ina kake so na gyara? Hafsa, tunda na faɗa miki baki da matsala shikenan. Aure kawai nake son ƙarawa. Kar ma ki wahalar da kanki wajen canja halittarki. Domin ko budurwa za ki zama kamar ranar da aka ɗaura auren mu, ni fa babu abin da zai hana na auren Farha. Ya tashi yana saving ɗin recording ɗin ya ce, ki haƙuri kawai, haka Allah ya so. Ya shiga ɗakinsa ya wanka ya kwanta, ya kunna datarsa. Ya tura Farha recording ɗin da yana jin yau zai burge ta sosai. Bayan ta gama saurara, a maimakon ta farin ciki sai ta masa voice note tana kuka tana cewa, yanzu ni ɗin ce ƙaddararka, dama ƙaddara ce ta sa za ka aure ni ba soyayya ba. Shikenan ka zuba min da mutunci a wajen matarka, kuma ka san tana maka komai da me yasa ka zo ka ce za ka aure ni? Amma ni ce mun kai bata iya komai ba, ashe yaudara ta kake yi. Sai ta rushe da kuka. Abdul ya ruɗe ya shiga bata haƙuri, yana nuna mata bai yi wannan furucin don ya ci mutuncinta ba. Sai dai ya kwantar da Hafsa hankali tunda ita ma tana da haƙƙi a kansa. Bata bi ta kansa ba, sai nemo namba Hafsa da ta yi wacce ta kwafa a wayarsa. Ta tura mata recording ɗin, ta haɗa da wani bidiyo da wani abokinsa ya musu a ofis ɗin shi. Hafsa ta daɗe zaune a falon nan kamar a nan za ta kwana. Ji take kamar an zare mata lakar jikinta, saboda yadda maganganun Abdul suka tsaya mata a jiki. A yanzu kam ta gama sadakarwa, shikenan ta ci ta ƙare a gidan aure, tunda mijinta ya faɗa tarkon wata.
Ta tashi ta shige ɗakinta ta kwanta. Tana neman wanda za ta faɗa wa damuwarta, tana neman wanda za su tattauna ya ba ta shawara. Ita ce ta uku a gidansu, akwai yayarta Aisha wacce duk cikin 'yan uwanta sun fi shakuwa da ita. A ƙa'ida ma ba ta faɗa wata ƙawa matsalarta sai dai wannan yayar tata. To kuma a yanzu sai take ganin babu wata shawara da Aisha za ta iya bata, tunda ita ma bata tsira ba. Domin watannin baya mijinta ya mata kishiya. Duk da tana kallon yadda ita ba ta da hankalinta ba sam, har tana mamaki rashin kishinta. Amma dai ba ta jin za ta iya yin bacci har sai ta amayar da damuwarta. Da haka ta ɗauki wayarta ta fara duba agogo, sai ta ga 12:40 har ta yi. Ta kunna data, saƙonni suka fara shigowa. Bata bi ta kan na kowa ba sai lambar Aisha da ta nemo. Ta ga ta sauka tun 11. Sai kawai ta kira ta a waya kai tsaye. Kiran farko Aisha ta ɗauka. Suka gaisa. Da mamaki amarya Aisha ta ce, "Hafsa, lafiya dai ko?" "Ba lafiya ba, wallahi ba lafiya ba, ina cikin matsala. Aisha, ki taimake ni, ya zan yi?" "Subhanallahi, me ya faru? Kina ina?" Hafsa ta fashe da kuka ta ce, "Abdulaziz ne zai yi aure, ya haɗu da wata hatsabibiyar yarinya. Wallahi ya ce ko me zai faru sai ya yi auren nan. Kuma na tambaye shi ko ina da wata matsala ne, ya ce bai bani da matsalar komai. Shi kawai aure zai ƙara, na shiga uku, ya zan yi? Wayyo Allah, shikenan za ta raba ni da gidana, mijina, ‘'ya'yana." Sai ta rushe da kuka. Aisha ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi a kwance nake, amma sai da kika sa na tashi zaune. Na zata ma wata masifa ce ta same ki. A yanzu wannan ba masifa ba ce. Haba Hafsa, sai ka ce wata ƴar ƙaramar yarinya da miji zai ƙara aure sai ki ɗora kanki wala har kina kira kanki kin shiga uku. To wallahi in dai namijin zamanin ne, kin shiga dubu ma ba uku ba." Haba Aisha, tun da me yasa bai auren ba sai yanzu? Idan ya aure ƙanwa ƙanwata mai ƙuruciya, ta zan fara zaman kishi da ita? Au, kenan ki har shirin shimfiɗa tabarmar kishi ke yi ko? To Allah ya baki sa'a. Kin gani bacci nake kika tashe ni, sai da safe ma yi magana. Haka ma zaki ce? Lokacin da za a min kishiya kin taya ni jimami? Na ganin kika tsaya kina min zaƙin murya kina cewa wai bana gyara jikina ne. Nuna min kika dinga kamar matsalar daga gare ni shi sa zai ƙara aure. Ni gani ban san dabarun zama da miji ba. Yanzu ke din watsar da dabarun na kika har ya gano wata? Ba haka ba ne. Amma da ina zargin akwai abin da baya so a gare ni, kawai ya kasa faɗa min ne. Hafsa kenan. To sai ki nemo amsar kafin gobe da safe, ni bacci nake kika katse ni. Daga haka sai ta katse kira. Hafsa ta ɓoye da kallo kamar ita ce za ta ba da shawarar take nema. Sama ba alamar bacci a idanunta. Sai kawai ta koma kan WhatsApp ɗin, ta dinga bin saƙonni tana dubawa. Har hannunta ya kai kan baƙuwar lambar da ta ga an turo mata bidiyo. Ta duba sai ta ga babu sallama sai audio da bidiyo. Sai ta zaton irin mutanen ne masu ɗaukar lambar ka a group su turo maka abin da bai shafe ka ba. Da haka bata buɗe ba, sai ta fita ta ci gaba da sabgarta. A ranar da ya sama sama ta yi bacci. Da asuba bayan ta idar da sallah ta sake kunna data kafin ta shiga kicin. Sai ta sake ganin an turo mata voice note da wannan lambar. Ta shiga tana mamakin wai zai dame ta da saƙonni haka. Odiyon ta fara buɗewa. Tana kunnawa kawai ta ji muryoyinsu ita da mijinta. Ƙirjinta ya buga da ƙarfi da ta fahimci cewa hirar ce ta jiya. Mamaki ya kama ta. Ta fara tunanin ko dai Abdul ne ya turo mata da wata lambar. To amma akan me zai turo mata? Me yasa zai yi recording din ma? Bata gama saurara ba ta buɗe bidiyon. Ji ta kamar an buga mata guduma a tsakiyar kanta. Bar san lokacin da ta miƙe tsaye ba. So ɗaya taɓa zuwa ofis ɗin Abdul, amma ta gane shi sarai. Abdul mijinta ne zaune a kan sallaya. Ya barar da ya buɗe ƙafa kamar wani ɗan kaciya. Wata yarinya sanye da abaya tana zaune a tsakiyar ƙafafunsa. Ta lafiya a jikinsa kamar mage. Suna hira da Abdul ɗin suna ta dariya. Bakinsa kamar gonar auduga. Kamar ba shi ba, har wani limshe ido yake yi yana sanarkewa kamar wani majinyaci. Wani yarinya ce dai ta jikin wannan hoton da ta gani a wayarsa. Ta jikin wannan bidiyon da ya tabbatar mata da cewa shi ɗin ne. Suna zaune tamkar ma'aurata kuma har aka yi musu bidiyo hankalin su kwance. A cikin sakanni kalilan ta saka abubuwa da dama akan mijin nata. Har zuciyar ta fara zargin ba iya soyayya kawai suke da yarinyar nan ba. Ba iya auren ta yake shirin yi ba, har da wata mummunan alaƙa da take tsakanin su. Tana gida a zaune tana ta hura hanci da kurin cewa ta yi dacen miji, ashe duniya a fanko take kallon ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta furta tana zama akan gefen gado tana dafa kanta. Sawa ya fara zubo mata. Wanda ta ba su damar zubowa son ransu domin ta san yana ɗaya daga cikin abin da zai sa wa zuciyarta sassauci. Bar san tsayin lokacin ta ɗauka a haka ba. Sai da yaran da suka fara shigowa ɗaya bayan ɗaya suna gaishe ta da san dalilin rashin fitowarta. Yasmin da yake ita ce babba sai ta fara shirya yaran jikinta a sanyaye. Tana kicin tana dafa musu ruwan shayi mai gidan ya fito. Ya waga ga bai ga Hafsa ba, bayan sun gaishe shi sai ce, "Ina mamun taku?" Suka haɗa baki wurin ce masa tana ɗaki ba ta da lafiya. Ya taɓa baki kawai domin ya yi tunanin fushi take yi akan zancen aurensa da ya mata. Dama ya san za a rana, shi yasa ki sanar da ita tun farko.
Saboda idan tashi kishinta irin haka ba zai magani ba, yana can gidan amaryarsa. Yasmin ta zo tana miƙa wa kowa kofin shayi. Abdul ya ce, "Akwai biredi ne?" Ta girgiza masa kai alamar babu. Ya ce, "Shi ne saboda wulaƙanci ta san babu biredi za ta saka ki dafa shayi?" Ba ita ce ta saka ni ba, ba ta da lafiya ne, shi na ga gara ko ruwan shayi ne mu dafa, amma bari ne saurin dafa mana indomi. Ya kalli agogo ya ce, "Yanzu ƙarfe 7:20 za a ɗora indomi kuma ta da ku ci? Duk ina zaune ina jiran ku, kuma kun san za ku yi latti ko? To ku ce mu tafi kawai." Duk suka ɗauki jakunan su, babu mai lunch a cikin su, gashi babu karyawar kirki. Har ya fita zai shiga mota, ya dawo ya nufi ɗakin nata. A zaune tar da ita akan sallaya ta kifa kanta akan gado. Zuwa yanzu kukanta ya tsaya, nazarin rayuwa take mai cike da rashin tabbas. Ya tsaya daga bakin ƙofa yana kallonta. Hafsa, ta ɗago ta kalle shi. Gani da fuskar take a murtuke sai ya tuna mata da yadda yake ta washe baki a bidiyon ta gani kamar wani sabon ango. Wani abu ya zo ya tsaya mata a makoshi. Saboda na miki zancen zan ƙara aure shine har zaki tsoro da wulakanci da shirmanku na mata ko? Daga magana jiya shine yau zaki fara sauke rashin girki akan abinci? To ai ƴaƴanki da kanki kika cuta. Dan ni da ki bani da karki bani duk ɗaya, ina da wacce za ta bani abinci yanzu. Zuciya tana ta ciyo ta amma tana da niwa. Ba so ta kula shi a halin da take ciki yanzu, domin komai zai iya faruwa. Da ya sani take ji a ranta game da shi da bai tsaya a gabanta yana faɗa mata magana mara daɗi ba. Hafsa, me kika mai da ni? Dan iska ko me? Ya za na dinga miki magana kina share ni? To wallahi ki ba a hankali, idan ba haka ba zan bar miki gida. Hafsa ta miƙe tsaye ta ce, "Ka tafi da man sai me, dan Allah idan ka tafi ka dawo. Kuma idan ma na mai da kai dan iskan ai ba bata ne ba, tunda ka fara lalata 'ya'yan mutane. Wallahi tallahi ba zan yafe maka ba Abdul, ka cuce ni." Tas ya ɗauke ta da mari mai zafi. Ransa a matuƙar ɓace ce, "Hafsa, ni ke cewa ɗan iska? Ni ke cewa ina lalata 'ya'yan mutane? Ke kuma kalan naki haukan kishin kenan? To wallahi ba zan iya ba, ki tafi gidanku." Kalmar ki tafi gidanku ta daki zuciyarta ba kaɗan ba. Wai yau ita miji yake cewa tafi gida. Kalmar da ba taɓa shiga tsakaninsu ba ko da wasa. Tun ƙuruciya bai ce tafi gidansu ba sai yanzu da ta zama uwar garke? Ai ita gani take ma ko sakinta Abdul da yanzu ba inda ta tafi domin ta ci gida. Sai dai shi ya tafi ya mata gida ita da yara, domin gida na tuni ita da 'ya'yanta. Yau ni kamara saboda ta fitsarar yarinya mara tarbiyya sauran mazan titi. Kar ki sake zagar min mata, kar ki sake ce mata sauran maza domin har ta fi ki sanin kanta. Ta wani murmushin takaici wanda ya fi kuka ciwo. Hawa yana zuwa mata ta ce, "Tabbas ta fi ni tunda ni ba gidajiya ce, ban taɓa zama a tsakiyar cinyoyinka ba sai bayan aurenmu." Ya tsaya cak yana nazari. Kafin ya gama nazarin ta kunna bidiyo ta haska masa wayar. Kirjinsa ya buga da ƙarfi, nan take kunya ta kama shi. Wannan ba lalata yaran mutane ba ne? Ko ahalari kake biya mata haka? Abdul, ka bani mamaki, kuma wallahi ban yafe maka ba. Sai ta fashe da wani kukan. Jikinsa ya yi sanyi kamar an zare masa laka. Inda ya san Hafsa tana da wannan hujjar a hannunta, da ko abin da ya faɗan iska ta kira shi ba zai mare ta ba. Rashin zani ya fi dare duhu. Sai zauna a lokar madubi a sanye ya ce, "Hafsa, ki tsaya mu magana." Kar ka sake ce min ba kai ba ne, kar ka yi wa ɗan uwanka sharri. Tabbas ni ne, amma ki yi haƙuri Hafsa. Da mai na rage ka ne wai? Menene bana maka? Ko dan jikina ya fara saki ne? Ita wani tana kan ganiyarsa, haka ne ko? Ya girgiza kai ya ce, "Wallahi ba haka ba ne, kawai ita fara tana da son jiki ne. Ko a gidansu ma ce mata ake kyanwa saboda son jikinta. So tari takan so da kwanta a jikina, kuma idan na hana ta haushi take ji shi yasa. Amma insha Allah ba zai sake faruwa ba." Takaici ya hana ta cewa komai, saboda maganganunsa sun gama sanar da ita mijinta na baya ba shine yanzu a gabanta ba. Idan kuwa haka ne ba ta da sauran magana da shi. Amma Hafsa, waye tura miki wannan bidiyon? Dan Allah ki daina ba ƴan gulma ƙofar da za su ninka miki tsegumi sai su raba mu a banza. A ko ba su raba mu ba ni zan raba kaina da kai, wallahi na bar mata kai har abada ba zan iya ba. Ki haƙuri dan Allah. Haƙuri kai ya kama, kai za ka yi haƙuri kai gaggawa aurenta tun kafin juna ta gama sanin halin da kake ciki. Ki yi haƙuri dai, amma dan Allah ki goge wannan bidiyon ba na wayan nan. Ba zan bayar ba sai iyayena da naka sun ga bidiyon domin san halin da kake ciki. Da kaka ta tashi ta fara watso kayanta daga cikin sif. Ban dan tana da niyyar tafiya ba sai dan ta san matsayinta a wajensa. Gabansa ya faɗi ya ce, "Hafsa, mu ba yara ba ne, ina zaki je ne?" Ba yanzu ka ce in tafi gidanmu ba, to can zan tafi, tunda kana da wacce za ta riƙe maka ƴaƴanka da kuma kai. A'a, babu inda zaki je, matsayinki daban nata daban. Na dai baki haƙuri, kawai ki haƙura. Sai tana ya bar yara a mota suna jiransa, ya ce, "Kin ga yara sun makara ko? Bari na kai su, dan Allah ki haƙuri, wannan sirrinmu ne. Kin san yadda ke mata karaba, har ko dan yaran da suke tsakanin ba za ki so wani abin ya yawo a gari ba. Lokacin da kai ka manta kana da yaran ne?" Ya fita yana cewa, Ina zuwa dai. Ya fita da motar, ya kulle gidan da makulli gudun kar ta tafi. Lokacin 8 saura mintuna. Tuƙi kawai yake yi amma ba shi da wata nutsuwa. Abin da ya duk ya ishe shi, shi sai yanzu ma yake ganin wautarsa da ya biyo son jikin Farha. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa.